Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji, sanda na ɗaya mai murƙa, sanda ɗaya mara murƙa, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna da lita ɗaya mai murƙi, lita ɗaya mara murƙi.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
Subscription ya ƙare? Amina? Amina? Tun ɗazu ina kiran ki, kin tsaya kin sa abu a kunnenki, ba kya ji ba kya komai. Ya aka yi wannan subscription ɗin ya kusa ƙarewa ba ki gaya min ba? Maza kira mun Awal. Maza mana!
Har sai mun jira Awal? Ai kafin Awal ya zo an riga da an gama wasa. Kaka Honey, shakuruminka. Tun da na samu application ɗin Kaka Global Data na huta da takaicin siyan kati, data, subscription da kuma sauransu. Don haka jira ka gani.
Alhamdulillah. Lallai riƙewar taki yayi rana yana da muhimmanci. Ki ci gaba. Domin samun data, katin waya, biyan kuɗin lantarki, kai har da ma API documentation, sai ku garzaya.
Kaka Global Data, sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ku sauke manhajar Kaka Global a Play Store ko kuma App Store. Sauƙi, sauri, cikin aminci.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal kamar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na san dukiya kamar sasato. Wai malala ko tuni ya ga.
Zafin nema ashe bai kawo samu. Zafin nema, wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema, wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka. Zafin nema, ta kai in baka da komai ba a barka. Zafin nema, ko ka samu nan ne wasu za su soka. Zafin nema, ba a san ka idan ba komai a gare ka. Zafin nema, wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema, ashe zafin nema ake nema. Wasu sun samu an sa su gaba ana damu. Zafin nema, kyawun gemu a taje shi ya zama wanka mu. Zafin nema, yau ana barka idan baka da shi an ka. Zafin nema, ko ma waye na ce ko da danginka. Zafin nema, Allah ka ba ka ba mu, Allah yau ga mu zama gatan mu. Ko da a so mu ko da ma ba a san mu, Allah ya ba mu, gashi ya ba mu, kowa na samu, kowa na bin mu. Zafin nema, zafin nema, nema ne. Zafin nema, zafin nema samu ne. Wasu sun samu, wasu sun rasa, wasu na kai, wasu na can ƙasa. Tsuntsun bisa tocar bisa, wani ya ɗauka, wani ya rasa. Maganar ce yau dai zan fasa. Zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, zafin nema, bai kawo samu. Zafin nema, zafin nema, zafin nema.
Rabe, ina ilin yake?
Abubuwan da suka dan haɓaka ni yanzu ni kaɗai na zo gaskiya ba.
Da Allah ya kama ka. Kai a biya kuɗin ni, wallahi a biya kuɗin.
Da Allah malam ɗan tsahirta. Kafin Rabe kake kowa?
Wani zuwa akan sa Alhaji.
To kafin na ɗau matakin da zan ɗauka a kanku a yanzu, ina so ka tabbatar min ina alƙawarinmu yana nan, ka zo da shi ko baka zo da shi ba. Idan ka zo da shi komai zai zo da sauƙi, amma idan baka zo da shi ba ina tabbatar maka idan na fara sauƙi egwa a nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, dukkan mu sai mun shiga cikin haɗari.
Ka aikin burin tusa yanzu ɗan doka. Duk a wannan surutun da kake yi da wannan tara mutane da ka ƙofa gida kamar za ku tafi yaƙi, ka tara mana hukuma ƙofa gida, to me kenan aka yi akan wannan abun? An ga maka mun kuɗi abun barazana ne a gurin mu.
Kwarai kuwa, ni na san yaran mu ba kuɗi ba matsalar su ba ne.
Salamu alaikum.
Alaikum.
Allah, ina so a bani wannan.
Ina jin ka, me kai ke so?
Biredi nake so da lemu mai sanyi.
A ai zuwa za ka yi ka duba duk abin da kake so. Idan ka duba sai ka zo kanan sai a lissafa maka.
Saboda ba ni da kuɗi. Yanzu da wani attajiri ne ya ce ka zo ka ɗauko mishi abu, ai da gudu za ka je ka ɗauko ai. Kar ka damu, ni ma kuɗi na sun kusan dawowa. Da gudu zan zo in aike ka ka je ka ɗauko min abin da za ka ɗauko min ɗin.
A'a, dakata, ka juya ka duba cikin shagon nan. Ka juya ka duba inda cikin shagon nan yake.
Kai, hukuma 'yan doka, kuɗi da ake muku alƙawari da na wajen Sallo akwai su jingim, kuma za a ba ku kuɗin ku. Mu ba mutanen banza ba ne, domin kusan abun ma da ya kawo ni garin nan kenan domin warware komai.
Masha Allah. To yanzu abin da za a yi, ka ba mu kuɗin ko kuma ka turo su yanzu a account.
Ai ka san ina da asusun ajiyar ku dukkan ku. Abin da nake so ku shine ko akan idon ku a sanin kun ga cewa dirata garin nan kenan. Kuma sannan na wuce ka'ida ta wannan abu da ake tura a waya ɗin nan ko kuma zuwa a ba da kati ɗin, na wuce wannan ka'idar. Amma 12 dare tana yi kowa ya ga kuɗinsa a cikin asusunsa. Ina mai tabbatar muku da cewa mu alƙawari a gurinmu yana da muhimmanci.
Masha Allah.
Wato labai, kana ji? Kafin a yi wasu abubuwa, wannan ko ɗan goro ko wani abu, kana ji? To cika cikai da yaranka.
To.
Amma don Allah da Annabi, mu kuɗin mu ba a shan giya da shi, ba a sha kuɗin mu na musulunci ne. Idan 12 dare ta yau ba fata ake ba ko ga ba kuɗin ku ba, to ƙarfe 6 na safe ya muku a nan ƙofar gida za ku samu kuɗin ku ra'ayal aina a hannu. Na fito muku da shi.
To, ai wannan ba matsala. Muna jira, amma fa kar ka zo mana da wasa.
Ya ba matsala. Kawai daga ya ɗau 'yan kuɗi 'yan ƙanana ya baka sai ka ce ba matsala. Kai ba san ya dora mutanen ba, ba san su ba ne ba.
Wai kai Sallau, me yasa baka da haƙuri ne? Ko so kake lalle lalle sai ka tirsasa ni ka kai ni bango na gwada alburusai na akan ka?
A me sai kuma?
Kaga da Allah kai kuma kar kai mana wasa. Dan ina da hatsarin gaske idan aka yi min wasa da hankali.
Yala bai. Wai baka samu labarin mu ba ne? Ai mu kuɗi kaman ciyawa muka mai da shi. Ai mu kuɗi ba komai ba ne matsalan mu a gurin mu. Allah haba. Yala bai. In ka ga dama ba giya ba sigari ba komai ka ga dama ma ka ƙara hanya kaji? An ga riƙe wannan.
Eh ai
Na san sharrin hukuma ba lalle ba ku ba. Ungo ka ba dan uwanka, ka ba dan uwanka. Ka tabbata ka ba shi ba.
Ai ba komai. Ai tun jiya na fahimci cewa kuɗi fa ba matsalar ku ba ne. Kawai dai ɗazu ne kuma kuka ɗan sa ni shakku. Amma da Allah kar kai mana wasa.
Ikon Allah. Ka ne ba mata ne kuke ba. Duk wani tagogin kuma ta ni mai dukiya. Shikenan ba komai. Allah kan gobe da lafiya.
Amma
Na dubu ta barawo. Na ɗaya ta mai kayan wallahi.
A waye baran waye mai kayan?
Kai ka sani.
Waye baran waye mai kayan?
Yawa Rabe, washi ilimi ya tsaye da shi ne a can.
Allahu alam baba, wannan kuma wani tsari ne nashi. Baba mu je gida kuma gida Gida ba.
Ban wannan dan kawo wannan. Kawo wannan za mu je. Fito nan.
Yawwa, ga su buga.
Ok. Yawwa, kuɗinka 1,500.
1,500. Da 500. Kai na fito da kuɗi mana. Kai ban san shegantaka. Sai da ban ƙirga kuɗin fa a gida fa kafin in fito ba. Ka ya dai?
Normal mana mai gida.
Wai ya ne girman Allah?
Normal ne mana mai gida.
Duk gurin can bai ishe ka ba ya ka rabo jikina? Eh, shegen ya yashe ni. Wallahi ya yashe ni tabbas. A dole ka ce sai da ni. Dole ka ce sai da ni.
A da ni kake magana ne? A inda ni kake wallahi bana fahimtar yaren.
A wani ne ya yashe ni a Adaidaita Sahu. Ka fahimta? Wallahi.
To Allah ya mai da alheri.
Amin. Amin. Kana ji? Ba mu da nisa da nan. So nake kaɗan taimaka wannan biredin da lemon kaɗan bani in samu in ɗan je in ɗan rage ma yunwan kaifi, saboda wallahi ciki na a rarike yake, kuma muna yawan ziyartar wannan shagon lokacin da yake da kuɗinmu da arzikinmu. Eh, da Allah ka ara min, zan zo in kawo maka gobe.
A'a, mu nan gaskiya ba ma ba da bashi.
Wai ya haka ne? Dan za ka bani abu ka tara mun jama'a kuma?
Kashiya, da wani matsala ne a tsakaninku?
A'a, lafiya kalau, lafiya kalau wallahi.
Bashi yake so a bashi, mu kuma nan ba ma haka.
Kai, me haka ne yaka ce wani kare sai haushi kake wan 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 wan. Me ne saboda zaka ban abu? Ha? Me ne? Da kuɗi na fa na fito da kuɗi a Daidaita Sahu ne kawai wani ya yashe ni. Shine sai ya tara mun mutane?
Kai ko ban da abin ka kashiya, ai wannan tsautsayi ne yana kan kowa ko? Ai bai kamata ka ringa mai irin haka ba ko? Yanzu ka san menene? Yanzu ka ɗauki duk abin da kake so. Idan akwai ma wani abu da kake so, shiga ka ƙaro.
A sai da ke hajiya. A akwai wallahi. A akwai hajiya.
Tafi hankali dai.
A akwai hajiya. Inda na shigo nake hararan wannan abin dama. To gare abin da ɗauka, iya abin da ɗauka kenan. Kada ka ƙara mata kula hajiya, kada ya ƙara miki lissafi.
Ikon Allah.
Ba damuwa.
Ikon Allah.
Ka sa a lissafi na.
To shikenan hajiya.
Wato yadda ya mun magana babu sakin fuska ko kallon fuska ta bai ba, to na san akwai matsala.
To Allah dai ya sa ba wani abin ne ya sami Ili ba.
Amin, amin.
Yake jin kunyar haɗa idon da kai.
Amin, amin.
To amma mai gida, kar fa mai rashin kan gado. Ka kira Ilin mu ji menene yake faruwa, ko ai yafi mu zauna cikin zulumi.
Tun a wajen na so na kira shi, fargaba ce ta hana ni wallahi.
To ai gara fargaba abin da ka sani da a zauna cikin zulumin abin da ba a sani ba ko?
Haka ne kuma. Bari in kira shi.
To, a gaskiya in dai kuɗin nan sun kasance tare da shi, ya ci amana, ba ƙaramar amana ya ci ba.
A'a. To suna gurin shi mana. Suna gurin shi mana malam. Kai fa kana ji yaron nan ice su kaɗai ne a ɗakin.
Kinga,
Kuma sannan ƙofa a kulle take. Sannan kuma a tsakaninsu suka aje wannan kuɗin. Kaga ko da ni da kai? Ai ba 'yan bori ba ne balle a ce aljanunmu ne suke bibiyarsa, ko ba haka ba ne?
kinga, duk da hakan ina so ki sani ko in tunatar da ke, addinin ya hana zargi. Bai kamata ki riƙa faɗar abin da baki da tabbas a kai ba.
Kamar yaya fa?
Eh mana, duk wato abin da baka da tabbas a kansa, ka rabu da shi. Abin da ka gani ka tabbatar da cewa haka ne, ai abubuwa kana tabbatar da su. Ka gani kuma za ka ce wane ya faɗa mu. Ko hadisai da aka ruwaito mana su a cewa aka yi an ji gawa ne, an ji gawa ne, an ji gawa ne, kuma sabban sahihai ne, an yarda da su.
Amma haka siddaran ke ba wanda ya ruwaito shi dai kawai ya zo ya faɗa miki ne, sannan kuma shi kansa bai ba shi da tabbas ɗin ya ɗauka ko bai ɗauka ba. Wannan abu bai dace ba.
Baba, wato ba ina musun da abin da ka faɗa daidai ne, gaskiya ne, amma a ɗauki wannan magana zo da ita muɗalakan tabbas ce, a ɗauka kamar ni na rawaito wannan magana na kawo ta, ba zan masa ƙarya ba, zan masa shari ba. Wannan dalilin yasa na ga cewa kawai zamana da Ilu ya kamata ya zo ƙarshe, saboda harka arziki sai arziki ya taho nan sai ni nan sai ya taho. Saboda ina tunanin kamar jininmu da shi kawai kamar ma bai haɗu a harka arziki ba ko a harkar tsiya ya haɗu. Don haka na yanke shawarar cewa ko gara in dawo Tunga, idan na zo Tunga na sulhu da mutane, in yi so in sa sabon babi in fara. Ina shigowa Tunga sai na ga masifar da na tara a wannan ƙofar gidan, nan ƙofar gidan, sai na ga cewa wallahi al'azimu gara ma masifar ta can da ta nan, domin can duk lalacewa za ka fita ka lalubo ka roro ka kawo yau kanka wani abu haka yau wani, amma dai a nan wannan bala'in Allah karɓa mu da shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine ana wata ga wata.
To yanzu ya za a yi da kuɗin 'yan sanda da kuma na Sallau?
Amma gaskiya Rabe ya ci amana wallahi. Zaman tare dai bai ce haka ba. Kuma albasa dai bata yi halin ruwa ba. Ya kamata fa mu ma fa mai gida a ce fa mun sanar da hukumar garin nan wannan magana.
Mu sanar da hukuma a matsayin mu nawa, ba mu da hurumin yin haka. Kuɗin mu ne. Ya kamata yadda suka yi abin su, su suka san yadda suka samu kuɗin su suka kai. Ba mu da hurumin yin haka, kin gane? Mu dai mu yi haƙuri. Yadda shi ya haƙura, mu ma mu haƙura, Allah ya bashi nashi.
Malam kenan. Hukunci ai a yanke yake. Kuɗi za su yi fiffike su tashi sama ne? Kana ji fa yaron nan ya ce kuɗin da yake magana fa kuɗi ne ba 'yan kaɗan ba. Sun fi fa na da da suka samu a baya. Kuma shi kenan sai su ɓata mu mu yi shiru.
Na fahimci ba ke kike magana ba, talaucin da ke cikinki ne yake magana. Kina gani ga ci ga rashi ko?
Da ka san irin yadda nake jin ciwon magana nan a raina mai gida. Wallahi da baka ce haka ba.
To ai abin da ya kamata mu yanzu, bai kamata mu yanke hukunci ba. Ya kamata mu tsaya mu jira in ya so mu warware matsalar da ke mai nama da ke kanmu da kuma matsalar wannan ɗan sandan da ya dame mu. Ina ganin abin da ya fi kamata mu yi kenan.
Shi kenan.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa haɗe kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayin shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data ya shantali shegiyar tsada ne gare ta. Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC, E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Muna gabatar muku da Ipcon Tristar Lubricant, baƙin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya au Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Malam, kusan awa ɗaya kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
Mu ne farko ba na biyun mu a duk nahiya.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa.
Mu za ka siya.
Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa. Har kabil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ya ɗauka lalle wani zai zafin nema, wani in ya yada wani nan zai yi ɗauka zafin nema. Ta kai in baka da komai ba a bar.
Ok, abin da ya faru kenan? Inna lillahi. Garin yaya hakan ta faru to? Eh? Oh, ina zuwa zan kira ki.
Hajiya, barka dai.
Barka dai. Kaman kai ne yanzu a cikin muka
Ni ne, ni ne. Ni ne wallahi.
Ya kake? Ya gida. Kana zama ta nan ne amma ko?
Ah, kawai dai ina dai dan samu ne ina rage ma yunwar gudu a can. Kai, kutumar!
Ka tsaya!
Allah ya isa! Allah ya isa! Allah ya isa! Allah ya isa! Azzalumai.
Subhanallah.
Wallahi.
Ai bai kamata ka bi su ba.
Hajiya, dama na hango ki ne a zan zo in miki godiya akan alherin da kika mun kafin an kada shi kenan sun mun shigan sauri sun daka mun wawa.
Ai babu komai.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ba komai.
Allah ya saka da alheri.
Ba komai, kaka dawo. Kaka dawo.
A'a. Bari
A'a, ka bashi. Ka bashi. Allah ka bashi.
Je ka kawai abinka, je ka abinka. Za miki a motan ai.
Da ka bashi kawai.
Ai kin mun alheri ne ma kuma na ji daɗi, ya kamata ki ma dan kyautata miki koya ne dai.
To na gode, na gode. Ga wannan. Ka sai wani biredin?
A a a a a a. Hajiya, wannan ai yafi ƙarfin sayan biredi kaɗai ai. Wannan aka ruɓanya ai sai a sayi wani gidan biredin ma hajiya. Na godiya nake. Na gode ƙwarai.
Ba komai.
A Hajiya, Allah idan babu damuwa zan ɗan iya miki wata 'yar tambaya.
Tambaya? Ina jin ka.
Alama dai wannan motar kici.
Sosai, mota na ne.
Idan Allah hajiya, idan babu damuwa zan so in san wace sana'a kike da Allah.
To ni likita ce.
A na aiki likitanci ai sai wanda ya ci kuɗin tara sosai. A wannan ai sai ɗan boko.
Amma me yasa kai min wannan tambayar?
Ya ai yanayin motar ne da kina hawa kuma na ga kin raina kuɗi, kina yin duk abin da kika ga dama da kuɗi. Kuɗi ba matsalar ki bace. Shi yasa na ɗan so in san dama sana'ar da kike yi, wataƙila ko Allah zai sa ni ma zan iya jarrabawa ko za a ɗan dace Allah ni ma ya min luɗufi kamar yadda ya miki. Shi ne na ga a'a ashe abin ya fi ƙarfi na sai wanda ya yi boko sosai. Eh.
To ai shikenan, ina da ƙara maka godiya.
Na ina. Ina za a sa miki wannan kayan?
Ta nan baya kujerar baya.
Godiya nake.
Ai budurwarka ba baby bace wannan, katuwar wata baby.
A ran da baka da shi baka baya da shi, rannan da kai da ɓarawo shawarar ku ɗaya.
Ai uwa ce wannan. A bahim ka ce bata baby. Ka
Amma me yasa kai baka mutum?
Tiri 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 ti ti tiri ti ti.
Alaƙarka da ita shine ni abokinka ne.
Assalamu alaikum ya ahalin bakin rijiya.
wa alaikum.
Allah ya taimake ka.
Assalamu alaikum.
Mulki maganin isa.
Mu gaisa mana.
A ni na isan hannu da kai. Haba.
Da Allah kuna ji?
Allah ya taimake ka.
Da ni da ku yanzu duka ƙwarya sama ce take dukan ta ƙasa. Duka ɗaya ne. Wataƙila ma kun ɗan fi ni dama dama. Shi yasa na zo gurin ku don mu tattauna.
Kai na.
A'a. A'a. Ai maganar mu yi hannu da kai bai taso ba. Eh, ai arziki ba ƙarya ba ne. Yaya ina mutumin ne yana can yana neman muku kuɗi ko?
Da Allah da Annabi da Allah duk abin da za mu yi da ku kan wanda ya ƙara magana ila a cikin ku. Yana can yana harkokinsa, ni ma ina harkokina. Shine abin da ya kana gurin ku domin tattauna mu samu mafita tsakanina da ku.
Gayan nan fa kamar da gaske yake fa. Dan na ga ya fara sajiya da mu, dan izzan nan da yake nuna da kafafa da duk yanzu babu.
A hattara hattara balele.
Gaskiya faɗa, gaskiya faɗa, babu. Gaskiya ya faɗa babu. Wato abin da ya faru a Gombe mummunan al'amari ne da har yasa na baro Gombe. Amma zan ba ku labari idan muka nutsa tsakanina da ku kenan. Shi yasa na zo gurin ku domin mu tattauna. Mu yi magana sahihiya da ni da ku. Domin na duro garin nan ne da ne yin wasu abubuwa na muhimmi. Amma zuwa na garin nan sai ga cewa masifar da na baro a Gombe, wacce na tara a nan ta ci ubanta ta shanye ta. Domin nan ne ma na ake ruwa a jallo, ni kuma a can Gombe ni nake neman ruwa a jallo. Don haka na yanke shawarar cewa zan koma, duk abin da zai faru sai dai faru a can guda. Don haka yanzu na yanke hukunci, na daina kowace irin mu'amala da ni da Ilu ta harkar arziki ko ta tsaya kai ko ta mai ce ni da Ilu mun yi baran-baran. Don haka idan kuna son harkar arziki da ni da ku muna so mu kulle yarjejeniya, zan ɗebe ku mu tafi da ku Gombe. Bana neman komai a gurin ku, kuɗin mota kaɗai za ku nema. Ku nemi kuɗin mota. Idan kuka nemi kuɗin mota muka tafi da ku, to za ku samu arziki 100%. Saboda in ma ba ku da kuɗi a ajiye, aje a nemi in ma kadara ce a kama a siyar. In ya girma ba za a siyar ba, in jingina ce a bayar, in ranta za a ranto, ku ranto. Duk abin da ku roro abin da kuke da shi ku zo da shi, ku zo ku kama gaban tafi Gombe. Arziki na can.
Babban magana. Ai
Ba wata babban magana. Ni ko dan in je in samo kuɗi in zo in siya wa Jummai nama saboda in kwato soyayya ta, ni ina ciki wallahi.
Kaji da Allah, kaji da Allah, kaji dan bigi dajiya. Ka goma ga magana Jummai.
shi da an yi maganar wancan ƙato da ke tunani haushi nake ji. Ni yanzu maganar da zan ma ɗaya ce.
Eh.
Sai dai ka ara min kuɗin mota in muka je can muka yi arziki sai ka cire kuɗinka.
Tafiyar aikin hajji ce, kowa guzurinsa yake ci. Wannan magana babu ita.
To yaushe ne tafiyar?
Da asuba, ai ban isa in wayi gari a garin nan hantsi yake to ina nan ba, wallahi ɓaci yake da kwaku sai ta shafa. Kuna shirya da asuba ba garin nan.
Yes. Eh, zan ara mai, zan ara maka.
To shikenan.
Eh.
To salamu alaikum yanzu.
Ga mutanen nan dai da yawa da yawa da yawa da yawa. Zaman ma fi su zafin neman mun fi su zafafawa. Amma sun yi nan talauci ya yi nan. Babu ruwansu da talauci. Ma mu ga mu nan jiya yau. Abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Haba, haba. Allah dai shi ya san dalili. Allah shi ya san dalili. Allah shi ya san dalili. Allah shi ya san dalili. Na rantse da girman Allah. Ta a ce a lahira babu hisabi. Zan yi shiru kada in yi saɓo. Kada in yi saɓo. Amma dai Allah ka san dalili. Allah ka san dalili. Allah ka san dalili. Allah ka san dalili. Allah ka dube mu, Allah duba mu, a duba layi ya zo kanmu ya Allah. Layi ya zo kanmu ya Allah. Haba.
Wala ba, wato na duba na duba babu wata hanya za a iya warware wannan al'amarin. Shi yasa na yanke wannan shawarar kawai.
To yanzu, Rabi, idan ka tafi, ya zami da mutanen nan?
Malam idan bai tafi ba, ya zauna a nan, ya zami da mutanen nan? Tun da ko shi babu kuɗi a gurinsa.
Magana ta gaskiya, da dai in zauna a nan talauci ya zo ya mana katutu mu ɗaura aure da shi ga tilin bashi a ka, to gara na yi sakko na bar garin nan. In ya so in fita in koma can in roro ɗan abin da na roro in kawo shi na ana warwarewa. Amma muddin aka ci na zauna a garin nan, to billahi allazi la ilaha illa huwa za a yi ɓatacciya. Na haka baba kawai a mun addu'a. Sannan wannan dabbobin a daina barin suna fita yawan yawo, saboda mutane su fara cafkar su. Idan ta kama ana da buƙata a yi asibanci ko cikin dare a fita da su, musamman ran kasuwa, sai ku ɗan rage wasu abubuwan kafin dawo. Amma bashi, bashi, bashi musiba ne. Allah ka raba mu da bashi.
Amin, amin ɗan nan.
Allah, ya Allah, Allah ka raba mu da bashi.
Amin.
To shi yasa kika ga Rabi ya dawo ni ban dawo ba. Amma ba wai ban damu da ke ba ne ko kuma a'a ba na kewarki. Ya za a yi haka rayuwar duniyar take yanzu, babu amana ko kaɗan. Au, shi ma ya ji labarin dawowar Rabin? To, ki yi haƙuri kada ki damu da duk abin da za a faɗa. Duk lalacewan da abubuwa suka yi, da zarar dukiyata ta dawo, komai zai daidaita tunda dai na wajen naki mayan kuɗi ne. Yawwa, yawwa. Shikenan, Allah miki albarka. Sai kin ji ni.
Ya hat, ya hat.
A'a. Samani?
Alhajin Allah.
Ina gajiya?
Lafiya lau Alhaji. Alhaji ba wannan ba. Alhaji ai zuwa na yi. Ka duba min mota mai kyau, mai tsari, ta fita kunya. Mota ta shiga jama'a. Zan siya.
Sammani ina ce dai ba waɗancan mutanen ne suka turo ka ba.
Kuma yanzu Alhaji, na gaya ma ba na son sunan nan Sammani. Ba na son sa. Haba, Sammani fa, ai da ni. Yanzu ai ka ce Sams, amma Sammani ai ba daɗi.
To Sams.
Yawwa.
Ina fatan dai ba waɗancan mutanen nan da ka zo min da su kwanakin baya su ne suka turo ka ba, domin ni yanzu ba na son wata hudda ta sake haɗan da su.
Alhaji ai in ka kalle ni, ai yanzu ban yi kama da wanda za a turo ya zai sai mota ba ko ya kawo wani ya siya. Alhaji yanayi ne ya canja yanzu, komai ya zauna daidai, abin da nake fata ya samu. Ni ne nake son in sai mota.
Ka san har ga Allah na saba ganin ka kullum a cikin talauci. Mutumin da yake fama da me zai ci, zuciyata ba za ta taɓa tsammanin cikin lokaci kankani za ka samu canji haka ba. Wancan karan ma da ka zo ka sai mota har ka tafi, zuciyata ba ta yadda akan mota taka bace.
To farfadiya nake yi kenan.
A'a, kai mutum ne mai shige-shige.
Alhaji, kana ja da ikon Allah ne? Shi fa mai nema yana tare da samu. Ka san haka?
Wannan gaskiya ne. To Sammani, ka yi haƙuri. Motoci ga sunan kaca-kaca, sai irin wacce kake so.
Yanzu dai mu je ka nuna min mota mai kyau. Zan ɗauko tsohuwar tawa na baka sai ne ma ciko.
A wannan mai sauƙi ne. Mu je ka zaɓi wacce kake so. Ka gani ko waɗannan kake so ko kuma irin waɗannan kake so. Zo mu je ki ga wacce. Ka ga waɗannan ma. Ka gani? Nan ga sunan a jere.
Ga nan.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan abu ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, Mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murkunin wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yaka.
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO da kuma TV subscription.
Zara Soft Data lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori, takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah dai, Allah dai. Allah dai, Allah dai, Allah dai, Allah dai. Allah dai, Allah dai.
Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Na ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare dan ka hada da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema. Ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun ɗaukaka da zafin nema. Ba a neman arziki da zafin nema. Allah ka raba mu da zafin nema.
Yawwa.
To nan Nan
Masha Allah.
Eh.
Gombe kenan.
Allah.
Allah wallahi.
Amma fa garin fa yayi fa.
Sai ka shiga ciki ma.
Ai yanayin tsarin kawai garin na gani na san garin nan yayi.
Ai kaga garin nan? Ai ko ba mu samu kuɗi ba, iya nishaɗi ma kawai za mu more.
Kai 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 kai.
Eh?
Ba abin da ya kama kenan ba.
To.
Neman kuɗi ya kama, neman halali nan.
Eh.
Za mu zage damtse ne mu nemi abin da ya kama nan. Domin 'yan baƙin ciki, 'yan baƙin gida su gane cewa dan mun rabu da su ba mu koma baya ba. Kan na ƙarjin wannan. Me wannan shashanci da ka?
Gara da ka dakatar da shi. Saboda wannan wallahi in aka zuba masa ido ce ranar saniya zai. Abin da ya samu sai ya cinye shi a nan ya koma gida.
A'a.
Sai ya koma tunga ba ko sisi.
Amma zai je bulbul.
A'a, kana ji na? Ai ni farin ciki ne ya kwashe ni, ban san sanda na furta wannan kalmar ba, amma in kuɗi ne na fi kasan kuɗi. Ni ai ko dan jin mai ma zan zage in nemi kuɗi ai.
Kaji dan gidajiya. Kaji sha sha sha. Ko baka ji na jin mai? Mahaukaci. Sha sha sha. Da Allah da Annabi daga yau kan na ƙara jin wannan magana. Kuma ku sani Inda nake oga a can mai gida, ka kuwa cewa wajen na sarayar da kaina. To a nan ma a haka nake.
Gaskiya ne.
Dole sai an zafafa, ba haka za ta fi saka ba.
To haka ne. Haka ne.
Mu shiga cikin gari.
Ai
Amma garin nan fa yayi.
Mu je mu shiga cikin gari.
kai ka san kai ne uban gari.
Eh.
Kai za ka nuna mana ina
Amma fa garin nan yayi ba.
Kuma alhamdulillah, ashe dai da gaske ne baka da nisa da nan.
A ban da nisa, nan kusa nake.
Wai ka santa ne?
Eh to kusan haka.
Kai ma kajin ka zo siya kenan.
Wa ni da sayan kaji? A'a. Wucewa na zo na hango ɗan uwana na tsaya mu gaisa.
Dan uwanka?
Eh, mun san juna sosai, amma ba jini ɗaya ba. Asali ma gidan da suke ciki ni na ba su su zauna lokacin ina buga-buga ta harkar agency. Yanzu kuma da na zama gagarumin mai kuɗi muna tare da su dai.
Yayi kyau. Ni na gode. Zan tafi. Sai an jima.
To sai an jima. Kai.
Na'am.
Na rantse da girman Allah baka da hankali. Yanzu wannan zaka biya wa kuɗin nama?
Ina son ta sosai kuma ina so ta so ni.
Sammani baka da hankali ne. Yanzu wannan ne za ta so ka juya ka ga motar da take hawa fa.
Ilu, sanin da kai mun. Wallahi yanzu ina da kuɗin da zan nemi macen da tafi wannan. Bayan mun rabu da ku ta fashe mu. Yanzu motar da nake hawa da ba ita bace yanzu. Yanzu babbar mota nake hawa.
Sammani, kada dai ka ce min harkar nan da ka ce kana jira ita ce ta fashe.
Ai muna rabuwa da ku aka kira ni. Kuma tunda daga ka santa ma, to dole mu ƙara jonewa da kai. Kuma kai ma ka karɓi naman ko na nawa ne zan biya ma. Mai nama, ku ba shi nama ko na nawa ne.
Ah, Sammani, dole za ka ɗaura ni akan wannan harkar da kake.
Ina Rabi?
Arziki, salamu alaikum. Sammani, mota ka canza.
Haba Ilu.
Kaga yanzu kamata mu je mu nemo sammani, akwai wani sammani. Dillali ne mai nemo gidaje da wasu sauran abubuwa. To shi ya kamata mu je mu samu ya nemo mana gidan da za mu zauna mu kama haya.
Yanzu ma masauki sai an nemo wani mutum na musamman kafin a samu?
Musa kenan, Musa. Ai birni zaman ƙarya ake yi. Ai ba kama irin tun gaba ne daga bako ya zo zai je gurin mai gari a sauke shi, in mai gari baya kusa ma ko da ce dare yayi ya kwana a masallaci a kawo abinci a bashi a kawo, duk babu irin wannan nan, duk abin da za ka yi a nan kuɗin ka ne zai maka.
To.
Don haka yanzu mu yi ko a kawo abin da yake hannunsa har haɗa a biya mai abincin nan ba za ta tafi.
Eh kuma haka ne, kawo kuɗinka.
A'a, wai dan Allah tsaya. Wai tsakani da Allah da kashe kake in ɗibi abin da nake so a shagon nan?
Ilu, kun taɓa yin fa kuɗin nan. Kai ka taɓa ganin mai kuɗi ya yi ma kyauta ta wasa?
Gaskiya ne, gaskiya ne wallahi mun yi kuɗi. Mun yi kuɗi Sammani, kawai dai ruwa ne da ke babban zakara.
Ilu,
Amma, na'am Sammani? Ai.
dole ka kasance mai tsafta, ka kasance mai kwalliya. Saboda ba zai yiwu muna tafiya da kai baka da kayan sawa ba. Sai ka tanadi kaya, saboda ni yanzu kaga da manyan mutane nake harka. Masu kuɗi, shi yasa na kawo ka shago, ka zaɓi duk kayan da ya maka a cikin nan. Komai tsadarsa zan biya maka.
A a a a a a a a. Gaskiya na ji daɗi wallahi, na gode. Na gode, na gode Sammani. Lalle lalle na gode Sammani. A'a, Sammani.
Na'am.
Ai. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Yanzu kai
Sams.
ba ma oga ba komai. Ai in kiɗa ya canja, to rawa ma canjawa take.
Gaskiya ne, gaskiya ne oga. Oga dama cewa ne ko wallahi yanda kuɗin nan ka samu kuɗi ya kamata a ce ni ne da kuɗin nan, saboda ba ƙaramin kyau zai mun ba yanda ka ganin nan kana gani na ai kaga kalan kuɗi wallahi oga.
Saboda ni na yi zubin tashe, zubin kawai zubin matsiyata ko?
Ah, wallahi ba haka ba ne oga. Kawai dai ka san mutum yayi kuɗi suka subuce walantana kuma yana sa ran za su dawo, to kullum kawai.
Kaga, idan za ka zaɓi kayan nan ka zaɓa, idan ba za ka zaɓa ba, wallahi zan fita.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne oga. Oga da Allah, yawa, mai shago, wane ɓangare ne suka fi tsada sosai?
Eh, wayannan sun.
Waɗannan? To za a cire min yadi 10 a nan. Nan ma, nan yadi 10.
In dai ciki ya ƙoshi ya ɗauka, to wallahi tallahi.
Magana ai ya ƙare.
Ai Alhaji ciki duniya ne.
A a a a.
Wannan ba Ilu ba ne suke shiga dan ƙaririyar motar nan ba?
Shi ne mana munafikin Allah ta'ala.
A'a, ko dai bayan da suka dawo ya canja mota ne?
A'a, wannan motar ba tashi bace, sannan shi ma wancan sammanin ba motar bace, da gaskiya motar ba ta kai wannan girma ba.
To shi sammanin tare kuke da shi ne?
A'a, shi ne na ce zai nemo mana gida mana, haka dilanci yake, mun ɗan yi abubuwa da shi a baya.
Yep. To amma gaskiya sun gama da kai. Ai ingiza mai kan turo suka yi maka. Gaba ɗaya suka sa suka tattara kuɗin nan suka kwashe shi, suka kuma suka tura ka, suka ingiza ka tafi ƙauye. Yanzu gashi nan sun canza rayuwarsu, ka duba yadda suke rayuwa.
Kaka damu, ba za ma mu je gurin sammani wajen neman gidan ba. Daga yau shi ma ba ni ba shi, tunda an haɗa baki da shi an cutar da mu.
A an kuma kai haka ai mu ma ka cuce mu, ba shi zai nema mana masauki ba kuma.
Kada na gafara shan Gombe ce fa. Birni ne. Ba dai kun zo da kuɗin da na ce ku zo da shi daga gida ba?
Eh.
To za mu je mu nemi masaukin mu kawai. Kar ku damu.
Eh gaskiya.
Munafukan banza, munafukan wa. Allah ku
To, oga, ya za a yi? Eh oga, ai da abin da ka ce haka za a yi.
Sai kai ingiza ka kawai suka ka tafi ƙauye.
Ka bar ni kawai.
Wa zai ɗauko maka kayan to?
Ai da yake oga, ai wallahi da yake ka san arzikin nan ni ma na yi shi. To sai nake ga a garinmu kuma ma manya-manyan mutane ne suke mana ladabi, suna mana biyayya, suna ɗauko mana kaya.
To nan garin ku ne? Ko za a dawo muku da arzikin ku na da? Ko in ce a dawo ma da arzikin ka? Ni na dama ka na shanye, ba wata izza da ka isa kai mu.
A oga, amma wallahi yanzu haka ko makaho ne ɗan laluba kai shafa fuskar zai gane cewa baka yi nisa da talauci ba. Wallahi zai gane arzikin bai shiga sosai ba, amma mu a lokacinmu wallahi ko talanta koki mai ganin man dutse ta gan mu ta san muna da arziki, ta dole za ta yi ba da arziki. Amma dai ai haƙuri yanzu tunda ina so ka ɗaura ni akan hanyar arzikin da kai, dole zan maka biyayya. Sai oga.
Yanzu za ka ɗauko kayan ne ko in barka da arzikin naka?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai ina biyayya ai. Amin.
Na san barka da jiran tsammani. Zo mu je, zo mu je. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da aiki.
Allah wa da zuwa.
Yau sannu, ya aiki.
Lafiya ƙalau.
Allah wannan na zo da shi. Za ka auna shi, ina so kai maɗinkuna masu kyau na fita kunya.
Yanzu ma kuwa.
Eh, wani in ya ɗauka lallai wani zai yada. Zafin nema. Wani in ya yada wani nan zai yo ɗauka.
Ah, Samani, na gode.
Na'am. Barkan ku da aiki. Yawa sannan ku.
Na gode ƙwarai da gaske. Amma da Allah Samani kar ka ce na dame ka.
Eh.
Don Allah harkar da kake nake so ka gaya min. Ka nuna min harkar da kake, ni ba sai ka nuna min yadda ake ba. Kawai dai idan ka riga ka gaya min sunan harkar, to ko ma ya ake ni zan je in karata, ni na san yadda zan yi.
Ilu, me yasa kake da naci ne?
Ha, ba maganar naci ba ne, mafita ta nake dubawa, yadda za a yi in tsira nake dubawa Sammani. A ba maganar naci ba ne.
To daji, ba komai insha Allah. Ai dan na yi ma wannan ba komai ba ne. Ka gane? Ai da kai da Rabi, ai ko babu daɗi na ƙara da ku. Abin da nake so da kai yanzu kawai guda ɗaya ne. Wannan yarinyar nake so ka haɗa da ita. Saboda na ga kana da ƙwaƙƙwaran mu'amala da kai da ita.
To Sammani, yarinyar da ko sunanta ma ni ba. Ah, kar ka damu, kar ka damu, za mu ƙari juna ni da kai, kar ka damu, dai wannan ne ba matsala bace ai. Ba matsala bace.
To shikenan.
Eh, ka gama ayi auna auna ko? Ka gama? To mu tafi Sammani.
To shikenan. Na gode.
To mu je dai.
Yawa. Idi, wai me yake faruwa ne? Ina kasa gane wannan lamarin. Kada mu bari fa zumunci mai ƙarfi, saboda idan zumunci mai balle ba za mu ji daɗi ba wallahi.
Wannan maganar taka gaskiya ne. Gaskiya ne, Malam Maye. Maganar ka akan turba take. Gaskiya ita ce ke dawo da gaskiya.
Gaskiya.
Ƙarya ba ta isa ta dawo da ita ba. Ni na tabbatar da cewa matanmu dole ne sasala, amma mu tara hankalinmu, Mu haɗa shi wuri guda. Mu kasance duk yanda za mu yi, duk hanyar da za mu dawo da yaran nan su sake haɗewa su zama yadda suke. Ni.
Gaskiya ne, domin rarrabuwan kan yaran nan wallahi matsala ce babba.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Tun safe muke zuwa gidanka neman ka kai da ɗanka. Babu alamar ka, babu alamar ɗanka.
Eh, gaskiya ne yallaɓai. Amma abin da ya faru shine wani abu ne muhimmi ya taso masa a cikin gari. Don haka ya tafi. Amma na tabbatar.
Yalla bai, ka gani ko? Ka yanta ko? Na gama halinsa a zahiri. Yanzu ka yi ra'ayi gashi nan ga yanta nan. An zo ƙarshe.
Kai haƙuri ka ɗan ƙara mana lokaci ƙanƙani, komai zai warware.
Wallahi.
Dakata, ba mu da wannan lokacin. Dole abin da za a yi yanzu, ko ku kirawo 'ya'yan naku, ku gaya musu su turo kuɗin yanzu, ko kuma mu tafi inda ba kwa so a tafin, in ya so kowa ya kirawo ɗan nasa a can.
Shikenan, shikenan, shikenan yallaɓai. Kirawo shi, kirawo shi, ni ma bari in kirawo Rabi, bari in kirawo shi. Mu je.
Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema, ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu wani ka bai samu ba.
A Gombe? Komai. Allah. A'a, ki ga maka to idan ka bi daga nan har cikin gari can tudu na tsini ne.
Zafin
Allah. To bari tana da gurin. Nan ba da za mu iya babu.
Za fa a san mun zo ha. Waye ne?
Bari kawai.
Eh?
Me? Ina gaya maka. Wallahi garin nan duk abin da ka sani a garin kana samu.
Wai waye ne?
Baba ne ke kira na kuma na sani dalilin kira. Allah, ina wallahi.
Dan ɗauka za ka yi?
Don't work hard, work smarter, ai shi ya fi.
Ai ba ta ɗauko ne.
Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare dan ka haɗa da zafin nema.
In ji Allah ya ma abin nan da. Wallahi babana ne yake.
Wannan shirin da kuka kalla kamfanin baƙin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Yauwa, dama kai nake jira ka zo mu kalli fim ɗin nan tare.
Ai ko ba yanzu ba, saboda mitin nake da shi.
A wannan tsohon daren zaka fita wani mitin? Gaskiya ni ban yarda ba.
To ya gaya miki fita zan yi? Ai Zoom meeting ne, kowa daga gida zai yi nashi.
A yanayin datocinmu na Najeriya, har Zoom meeting zai muku cikin daɗi?
Tsaf sosai ma kuwa. Ai in dai za ka yi amfani da Data Cheapest to komai kana iya yi, saboda yana da sauƙi, yana da sauri kuma ga karko. Gashi na har mai shadda ya hau.
Saboda Zakiru, Mutumi na baka Afirkanta, baka wasa da lokaci.
Ma Habu. Ai harkan business ba wasa ai ma Habu.
A'a, barkan ku dai, mijin amarya.
A akwai gulma, akwai gulma a lamarinki.
Saboda kin san tana kusa ko?
A'a, Umar kuma yana kira na tana. Ma Umar ya na ganka kuma tana.
Ni fa na kasa hawa ne, ban san me ke faruwa ba.
A ba shi lakanin shi ba. Malam Umar namu ne.
A to bari a taimaka maka. Ɗauki wayanka ka shiga Play Store ko App Store ka downloading Data Cheapest ka sai data yanzu nan mu buga.
Amma dai za a sha kuɗi.
Ai kuma ba yadda kike tunani ba. Baki ji ma sunan shi ba? Data Cheapest.
Data Cheapest duniya ce a kafta.
Komai za ka yi da data, ka siya daga Data Cheapest yana nan a Play Store da kuma App Store. Za ka iya siyan katin wuta, TV subscription, sa'annan kuma za ka iya registration na WAEC, NECO da JAMB har da katin waya.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu.
Shi ya fi